حديث ابن إسحاق.
A cikin hadisin wa?
ابن إسحاق.
Ehe.
أن آمنة.
Amina.
نعم، كانت تحدث أنها أوتيت حين حملت به صلى الله عليه وسلم.
Amina mahaifiyar Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi, Amina alaiha salam, radiyallahu anha. Sai da Amina mace mai daraja, mace mai girma, mace mai martaba, mace mai tsada, wanda Allah bai irin Amina ba, ba zai irin Amina ba. Ko a aljanna ba mace kamar Amina mahaifiyar Annabi Muhammad. Muna yawan gaya mutane wannan. To ai Annabi akwai kamar sa a wajen daraja? To ta samu darajar ɗanta manzan Allah. Akwai mai albarkarsa? Ta samu albarkar ɗanta manzan Allah. Akwai mai arzikinsa? Ta samu arzikin ɗanta manzan Allah. Akwai mai asalinsa? Ta samu asalin ɗanta manzan Allah. Akwai mai mutuncinsa? Ta samu asalin mutunci ga ɗanta manzan Allah. To komai in ka manna mata za ta karɓe shi. To ɗanta ne ai, ko ba haka ba? Eh, ta ce an zo mata da me ita Amina?
وقيل لها.
A'a, an zo mata da me?
نعم، أنها أوتيت.
An zo mata da
حين حملت به صلى الله عليه
Ta ce lokacin da ne ciki da ɗana Annabi Muhammad, sai aka zo min da me?
وقيل لها.
Sai aka ce mata
إنك حملت بسيد هذه الأمة.
Kaji Amina, kin yi ciki da shugaban wannan al'umma gaba ɗaya. To fa a ce wannan uwa ce, mala'ika ya zo ce mata kin yi ciki da shugaban halitta gaba ɗaya, ya uwan nan take ga tana ɗauki kuma da shugaban halittar.
Sama ya fi
Yanzu ya za a ce wannan dan Allah wannan mahaifiyar?
Girma, ya fi girma.
Ai kaga yaya a ce kin fi manzanni, kin fi mala'iku, kin fi annabawa, eh, kin fi kowa a halittar Allah, amma ɗan gashi a nan fa.
Sai Sai sallama.
Wannan ɗan shi ya fi kowa, ke kuma ke aka bai shi.
Sai sallama.
Yaya a samu kamar sa?
Sai sallama.
To shi sa kullun yan uwa, na gaya muku dama, na ce a nan ne na ce zan ɗora ko a karatun Albidaya ne ko, to shi kenan.
Na'am.
Shi sa kullum muke so yan uwa, wata rana Jibrilu alaihi salatu wassalam ya je al'arshin Allah. Al'arshi in ka haɗa halitta Allah kaf ta sama, kana ji na?
Na'am.
Ka ɗauki duniya, kaga duniya gabar da yamma, kudu, arewa, ka ɗauke ta billions 100.
لا إله إلا لا إله.
Ka gane magana da ne?
الله قال لا إله.
Ka ɗau duniya billions 100 ke ne ɗaya. Ƙasa ta ɗaya ka ɗauke ta billions 100.
لا إله إلا الله.
Ƙasa ta biyu billions 100.
نعم.
Ƙasa ta uku billions 100.
لا إله.
Ƙasa ta huɗu billions 100.
Saka da alkhairi.
Ƙasa ta biyar billions 100. Ƙasa ta shida billions 100. Ƙasa ta bakwai billions 100.
Lafiya ma.
Wa mata ta sara da Ƙur'ani ya faɗa.
Ƙara lafiya.
Ka ɗauke ta ka ɗora ta akan al'arshi, ce ne mun ɗaya. Rana ta ninka duniya 70. Wannan ranar da kake ganinta, to ka ɗauki rana billions 100, irin ta ranar kala-kala wacce ta ninka duniya 70, ka ɗauke ta billions 100. Ka ɗauki wata billions 100. Ka ɗau taurari kaf billions ɗari ɗari, ka ɗora su akan al'arshi. Kuna bi na?
Na'am.
Ka ɗauki Sidratul Muntaha, ta ninka duniya 70. Ka ɗauki Baitul Ma'mur, ya ninka duniya bakwai. Ka ɗauki Mustawan, ya ninka duniya 100. To ka ɗauke su billions billions ɗari ɗari, ka ɗora su a kan su ma al'arshi. Tsaya ka ji, ka san mutane ba san al'arshi ba fa.
Allah ƙara lafiya.
Ka ɗauki sama ta ɗaya billions 100, sama ta biyu billions 100, sama ta uku billions 100, sama ta huɗu billions 100, sama ta biyar billions 100, sama ta shida billions 100, sama ta bakwai billions 100, ka ɗora su akan al'arshin Allah.
Allah ƙara lafiya.
Alkursiyun Allah ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala ya'uduhu hibzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Allah ce al-kursiyu na kujera ce, ice ta ninka duniya so bakwai, ta ninka sama ta ɗaya so bakwai, bakwai so bakwai.
La ilaha illallah.
Ɗauke ta ɗora ta akan al'arshi. Ɗauki hijabai ranka ta kaf na Allah, ɗora su kan al'arshi. Ɗauki fadoji na Allah, lahutu, lasutu, malakutu, jabarutu, ƙaharutu da makamantansu, ɗora su akan al'arshin Allah. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ɗauki girgije kaf da ka taɓa ji an faɗe shi na ruwa da ƙanƙarar da manzo Allah ya ce wallahi da ya ganta in ta faɗo duniya ba inda za ta sauka. Yace Allah Allah barin kowa ya ce Abubakar na ga wata ƙanƙara ta haka a sama kawai tana hayaƙi. Yace wallahi Abubakar da za ta faɗo duniya ba inda za ta sauka. To dan Allah ɗauke ta biliyan 100 ɗora su kan al'arshin Allah. An gane?
Na'am.
Rankata kaf halitta Allah ɗora su kan al'arshi.
La ilaha illallah. Ɗauka tafi.
Na rantse da Allah inda za a ba su go a al'arshin ko wa'annan halittun da faɗa inda ta ninka su kamar babu da akwai ne.
La ilaha illallah.
Babu da akwai duk wannan halittun. To dan Allah dan annabi ya mai al'arshin yake?
Ai.
Wannan fa baiwarsa ce ya yi ta shi Allah ice ba mai girman ta in na tara halitta ta kama na ɗora mata za su ya kai. To kuma yaya shi wanne ya ƙirƙire ta, yaya Allah yake? Kisa kullum muke cewa bayan Allah su fahimci Allah, su gane girman Allah. In baka gano girman Allah ba, yasa ko sai aka ce Allah zai kaza sai ka ga abin da ta kawo ba zai yi ba. To kaji Allah ya samu dace.
Amin.
Na'am.
وقالت ما شعرت بأني وقالت ما شعرت بأني حملت به.
Na'am. Wallahi Amina ta ce ni ban san ma ne ciki da shi Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi.
Sai me?
ولا وجدت له سكالا.
Me? Ban samu nauyin ciki ba ko nauyin jiki, in ji jikina yana ciwo ko kuma in ji jikina ya kumbura. Ta ce ni ban ji komai ba, kawai ni gan nake ma ba cikin kuma da cikin.
La ilaha illallah.
To ai ba inda annabi zai zo wannan ya riƙe shi wahala.
La ilaha
Ko zai yi? Shi sa ta ce wallahi ban ji nauyin ciki ba, ban ji nauyin jiki ba, inda jikina yake haka ni ban san ma da cikin ba. Na'am.
ولا وهاما.
Wala wahaman, ba kumburin ciki irin yadda mata suke kumburi a ce ga ciki ya kumbura na mace. Ta ce wallahi ni ban san shi ba. Ka gane? Ka san ai mace in ta ciki yau da gobe cikin yakan ƙara oba.
Allah ƙara lafiya.
Ba haka ba ne? Yana ƙara ɗan kumburi ko? Ta ce wallahi ita na tallan kaf yake inda take haka take. Na'am.
Na'am. Kama tajid nisa'u.
Kamar inda mata suke samu in ji wata yi kumburin ciki ko ƙafarta ta kumbura ko fuskar ta luhulu, ta ce ni ban ji wannan ba, ban ma same shi ba.
Salam.
Na'am.
Illa anni ankartu rafa haidati.
Ta ce ni dai kawai na yi inkarin ba na haila kawai. Kawai ta ga ita ba ta haila gaba ɗaya sai da Amina. Ta ce ni ba na haila ko ba ta zo min ba ko ban yi ta ba. Shi sa kawai sai ta ga to ita ai ba ciki ba ne. Ka san al'ada ce wannan ta Allah. Wannan al'ada Allah ce. An gane? Al'ada ta Allah subhanahu wata'ala in mace za ta yi ciki sai ta yi haila, in ta yi wanki to ana saduwa da ita sai ciki ya faru. To ita ta ce bata ga wannan ba. Na'am.
Wa atani ati.
Sai mai zuwa ya zo min.
Wa ana bainan na'imati wal yaqzanati.
Ice ta ce Amina ta ce ina tsakanin bacci da ido biyu. Ta ce kamar a fili na ji abin haka. Na'am.
Faqala hal shakartu bi annaki hamiltu bi sayyidil anami.
Shin wai ya Amina ko kin san kin yi ciki da shugaban halitta Allah ga baki ɗaya? Waye gaya mata? Jibrilu alayhi salatu wassalam. Ya zo ya sami ta, ya Amina wai ko kin san kin ciki da shugaban halitta Allah? Ehe.
Na'am. Summa amhalni.
Sannan sun mu amhala ne.
Na'am.
Sannan sai dan jinkirta min.
Na'am. Hatta idza danat wiladati.
Har kusantowar haihuwa ta.
Wa atani.
Sai damu.
Faqala qawli faqala.
Faƙala sai ce ƙuli ki ce.
U'izu bil wahidi.
Min kulli
من كل حاسد. نعم، ثم سميه محمدا.
Muhammadan. Kaji. Eh, ya zo sai ce mata faƙuli ki ce izuhu bil wahid min kulli sharri hasidin. Ki ce ina neman tsari a wajen Allah. To ka ji ba, dan Allah ka ji karatun nan. Ka ji wanda Amina ta ce ina neman tsari daga duk wani shar a wajen sarki Allah. Daga me? Daga hasada masu hasada. Sun masammihi Muhammadan. Sannan in kin haife shi ki ambace shi da suna Annabi Muhammad. Ka ji ba abin da Jibril ya gaya mata. To dan Allah wacce ake mata wannan bisharas. Kai?
Alaihi salam.
Allah kullum muna cewa waɗanda ban san manzan Allah ba alfahari muke ba. Mu mun san annabi gwargwadon sani. Kuma na faɗa shi annabin ya san ni ubala na san shi. Allah shi kansa ya san na san shi. Eh, shi sa muke cewa kai da baka san shi ba ka fita daga wannan harkar. To ai duk wanda zaka ji ya daka tsalle kan iyayen annabi yana faɗan maganganu ai mahaukaci. Domin da hauka me wannan? Mala'iku suna dodo dodo gunta, annaba dodo dodo, kai haka zo kai wannan maganar. In an magana ka ce ba ga ba kai karatu ba kai. A to yanzu ba gashi ana karanta ba, littafi ne gashi ya kai Qur'ani. Ko bai kai ba? To kuma in ka ce babu za a ce ba kai karatu ba ne, tafiya za ka yi karatu ai. Sai ka bincika kai researching sai ka gani, amma kawai ka je ka ɗauki littafan da kuma da kuma. Eh, Allah ka tsare mu. Eh.
وعن ابن عباس
An karɓo ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara da gare su.
نعم، قال كان من دلالة حمل آمنة
Ya ce ya kasance a cikin shiryar da dalilan cikin Aminatu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
برسول الله صلى الله عليه وسلم أن كل دابة لقريش
To kaji duk wata dabba ta Qurayshawa
نطقت تلك الليلة.
ta yi furci a wannan daren. Me take cewa?
فقال ومن برسول الله
Tana cewa wallahi an yi ciki da Annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم فوق في
To tsaya dan Allah. Dabba ce fa. Ka san dabbar? Kura, zaki, damisa, biri, akuya, rago, raƙumi, tinkiya, na gida da na daji. Sai aka ji kawai maka ta balle. Suna cewa humila bin rasulillahi wa rabbul ka'aba. Ba shine ƙarshen ba?
نعم شيء
Ba shine ƙarshen karatun ba? Suna cewa wallahi an yi ciki da Annabi Muhammadu, mun rantse da ubangijin wancan ɗakin. To ka ji maganar nan fa. To wannan dabba take ba da shaidar an yi ciki da shi kan a haife shi. Eh? Dabbar gida da ta daji kuma ta rantse da Ubangiji, waye ubangijin Ka'aba ne? Ba Allah ba ne? To Allahu ne. Kaga in ka fito ka ce kaza ne, mu kullum abin da yasa muke daɗa fito da mutum karatun. Ya fahimci cewar shi annabi ba wai kai ne fa ka faɗi ma kai kaza ba, a'a jamidai jamidai wannan ba jamidai ba ne? Jamidai ne. Daskararrun abubuwa ne, tunda ba za su yi maganar da zaka ji ba. Ai da dabbobi da tsuntsaye da duwatsu da itatuwa ai jamidai ne. Duk waɗannan sun yi magana da manzo Allah. Allah ka sa mu dace, Allah ka raba mu da tuntube. Na'am.
نعم، ورب الكعبة.
Shi na gaya ma.
نعم، وهو إمام الدنيا.
Wallahi wannan da aka yi cikin da shi, in ji fa dabbobin, shine shugaban duniya. Me?
وسراج أهلها.
Wallahi shine fitilan ma ahalin duniya gaba ɗaya. In yi zo duniya za ta kama da haske.
ولم يكن سرير لملك من ملوك
Wani gado bai saura ba daga masu mulkin duniya sai me?
إلا أصبح مقصورا.
Sai da aka wayi gari Allah ya turo mala'iku sun kakkarya shi. Kamar yadda na gaya muku, Abu Sharwan sarkin Kisra ne, yana zaune akan gadon haka, kaurin gadon zai kaurin dabino ba. Yana ya ɗau ƙafa ɗaya na ana cewa ya san Musa ta alƙiyama, wai za ta karya gado ko? Sai Allah ce to a ciki ma da habibinmu a je a karya gadon. Ya san wanda zai zo din zai kakkarya su, ya fatattaka kafirci. Yana zaune mutu kan an daki gadon ya faɗo, ai na gaya muku goshinsa ya dauje sai jini. Ya tara mutu, mai aka yi aka ce wallahi wani annabi ne aka yi ciki da shi. Aka yi kuma sai a faɗi gashi ko ka faɗi? Allah kuwa ka gani to ai shi ne ai.
Ka gani wannan fa ishara ce Allah yake da zuwan annabi. To idan ka zo ka ce, shi yasa kullum nake cewa in ka ce mu ɗan bid'a ne, sun ce Allah ne farkon ɗan bid'a. To yanzu wannan wa yake yi? Ba Allah ba ne? Ka isa ka sa dabba ta magana? Ko ka isa? Ka isa ka aiko mala'ika gun Amina? Ki ce ina neman tsari da kaza, in kin haife ambace suna Annabi Muhammadu, kuma Qur'ani ma sai a ce Muhammadu Rasulullahi wallazina ma'ahu. To ba haka Qur'ani ya faɗa ba? To ita tun kan Qur'ani sauka aka ji lafazin a bakinta. To wannan bai ishe mu ishara ba? Ai ba mu ke yi ba. A ce dabba ta fito ta magana. Allah ka kiyaye, Allah ganar da mu.
وفرت وحوش المشرق إلى وحوش المغرب بالبشارة.
Wuhush su ne dabbobin daji, kamar da na faɗa ɗazu, kamar kura, damusa, an gane, barewa, biri, zaki, duk wannan a daji suke. Farra suka fita a guje, suka yi gabas, na gabas suka yi yamma, sai a dandali a tsakiya. Ina za ku, ina za ku? Bishara muka zo muku. Mu ma bishara dawa wani ne aka yi ciki da ya sunansa Almahi, mai share kafirci. Duk dabbar duniya ta san manzon Allah da suna Mahi. Da Allah ba mu dace ba? Dabba ce ba, dabba. Ta san an cewa mutum dabba wa an cuce shi. To ita dabba sai ta gane annabi. Kai mutumin da in mutum bai gane annabi ba, ba shine dabba ba? Ai shine dabba. Allah ka raba mu dabbanci. To.
وكذلك أهل البحار.
Haka nan ahalin cikin ruwa kamar guza, kamar kada, kamar bahamutu, kifi ne. Shi haɗe Annabi Yunus ɗan mata, irin wa'annan suka rinka dukan kogi sai sama, sai kifi ya tsiri sama, sai daki ruwa, sai ce bishara ga sayyidul wujudi, shugaban samuwa kaf. In dai Allah ne ya samar da kai, jagoranka Annabi Muhammad ne. Yaya a ce kifi, kifi da zaka yanka shi ka ci, aka yi shi dan kai, shi yake ma gori. Allah to ai gori ne. Kai baka gano haka ba, ka ce ma ka ai taro na shi. To su kifaye suna maulidi a cikin ruwa. Wannan bisharar da suke ba bishara ba ce? Mu in mun taru me muke yi? Faɗar darajojinsa ake, su ma darajojin suke faɗa. Sayyidul wujudi ba judi, an gane, kamar a ce baiwar da Allah ya ajiye ta ba irinta. Sai aka ce waye? Sai kifi ce Annabi Muhammad ne. To yanzu kai in baka gano wannan ba, bai fi ka ba. To kaji, shi sa kullum ake so musulmi ya tsaya ya nutsu. Wallahi yanzu tuntube ake yi, kuma tuntuban aka yi ba a tashi. An gane, shi ne ce haka nan ahalin cikin ruwa suna bushara shashinsu da shashinsu. Na'am.
وله في كل شهر من شهور حمله.
Kai yana daga kowane wata daga watan da aka samu ciki da Annabi Muhammadu.
صلى الله عليه وسلم نداء في الأرض.
Nida'un fil ardi, sai a ji kira a gabas.
في الأرض. ونداء في السماء.
Sai a ji kira a sama.
لا إله.
Me ake cewa?
نعم. أن أبشروا.
Bishara gare ku mutanen sama da ƙasa.
وقد آن أن يظهر أبو القاسم.
Almaimuna.
صلى الله عليه وسلم.
Almaimuna.
إيه ميمونة مباركة.
Yawwa, ka ji so. Sama kalli sama ba mala'iku ba ne?
نعم.
To su ake ga bisharas. Kuma wanda yake faɗa kuma shi ma mala'ika ne yake bisharas. To dan Allah dan Annabi a ce mala'iku suna bishara. Su ce ya ku mutanen duniya, mu ne muku bishara, mutanen sama har izuwa ta bakwai mala'iku mu ne muku bishara da wanda zai sauka al'ana, ya kusan sauka, mai albarka, amintacce, an gane, wanda Allah subhanahu wata'ala bai irinsa a sama ba ko a ƙasa, a fadarsa ma irinsa ɗaya ne tak. Aka ce annabinmu ne, ba za mu ji daɗi ba, ba za mu murna ba? Allah ya ba mu annabi gwal, annabi demon, annabi jauhari, annabi lu'ulu'i. Ai dole mu ji daɗi. An gane ai. Na'am, na'am. To shi sa ƴan uwa, wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu. Wallahi wannan lokaci ne, kar ka mai da lokacinka irin lokacin baya. A baya muna jin labarin kafirai ba sa son annabi, ba sa ƙaunar annabi, sun ce ma ba za su so annabi ba. To kai musulmin yanzu kar ka sake Wancan santsin irin nasu ya ɗebe ka, ka ce ba za ka so annabi ba, ba za ka ƙaunaci annabi ba, ba za ka girma annabi ba, ba za ka yabi manzon Allah ba, ba za ka ji nauyin annabi ba, ba za ka ji kunya annabi ba, ba za ka nemi alfarma annabi ba, ba za ka nemi taimakon manzon Allah ba. A'a, Allah da kansa ya nemi taimakon annabi Muhammad. Kuma kalli girman Allah. Sai ce ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamukum. Wa ya faɗi wannan? A ina ya faɗa? Qur'ani. To dan Allah dan annabi dan uwa, Allah ya ce ya ku masu imani ni Allah ku zo ku taimake ni. An gane? Idan ya zamo kai farar hula za ka taimaki Allah, wa ya taimaki Allah ko kamar annabi Muhammadu? Ba akwai shi. Ka san mu karatun biyu muke raba shi. Ba to Allah ya kiran ka mai imani. Ya ce in tansurullah, in kun taimaka wa Allah yansurku zai taimake ku. Me taimakon da za ku yi Allah? Ku zo ku haɗu sabai aka bala ilaha illallah. To idan ku kun taimaki Allah, ya jagoran da ya zo da Allah ya zo da la ilaha illallah, za a kamo shi? Inna Allah fi auni al-abd ma dama al-abd fi auni al-akihi. Haka hadisul qudsi faɗa manzon Allah. Yace Allah ina cikin taimakon bawa, ka ji maganar nan. Duk sadda bawan ya kasance a cikin taimakon ɗan uwansa. To yanzu misali la ilaha illallah. Ka san fa karatun fa ganewa ce. In baka gane ba sai a tafi babu kai. Ah, to an ce Allah ina taimakon ka in dai zaka taimaki wani. To kai in ka ce annabi zai taimake ka ba, la ilaha illallah. Allah ka daɗa fahimtar da mu. Ka san fa abun fa sai da fahimta. In ba fahimta sai kai karatun ya zama haba'an mansura. Yanzu gashi annabi Muhammadu bakin da baya ƙarya. Shi ya gaya ma haka, shi kuma Allah ne ya gaya ma a hadisin qudsi. Kuma wannan hadisin kowa ya san shi, ba hadisi ne ɓoye ba. Ko ba san shi ba? To idan ya zamo ni zan taimake ka za ka taimake ni, waye taimake ka kamar annabi Muhammad? Ko akwai shi? To kullum abin da ake cewa mutum ko malami ne kai in za ka yi karatu, to kakka takure karatun ɗan buɗa shi. In baka buɗa shi ba a nan za a samu matsala. To amma kaga kafiran baya wace illa ce ba su yi annabi ba? Yanzu suna ina? Eh? Allah bai damƙe su ba? To abin da ake so da musulmi kai kakka sake abin da wa'ancan kafiran suka yi kai ka rinka kamanta shi ga annabinka. Ka ji nauyinsa, ka girmama shi. Kuma duk wanda ya sake wa annabi ganganci ko na rantse da zatin Allah akwai annabi fa Allah ganganci?
Ƙara lafiya.
Wallahi babu. To ko akwai? To wanda ya fi Allah ganganci ya fi ka iya ganganci.
Ƙara lafiya.
Allah shi in ya ma ba mai ta da kai.
Gaskiya ne.
Kai ko da kai zai kwance ya ɗaura maka shi. To kullum abin da muke cewa yanzu misali annabi Muhammadu da izo Madina, an gane, ya haɗa mutanen Madina, ku bi Allah ku yi kaza, suka ce za a bi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lubairu ibn Harisata ya tari manzon Allah, ya Rasulallah, ya mai girma, ya mai martaba, ya mai daraja, ya mai asali, ya mai arziki, dan asali, dan kaza, masu kawa. Annabi ya kalle shi kawai sai ce zuwa ne karɓi addini. Wannan kirarin fa bai shiga addinin ba yayi. Da ya gama sai annabi ce to masha Allah, masha Allah. Qul ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Annabi ikallar ikalla annabi ice kace ka shaida Allah ɗaya ne bai da abokin tarayya, ni annabi Muhammad bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne. Sai ya faɗa. To ashe ka san abin da ya kashi? Haɗa kai suka yi da wasu munafukan larabawa irin su Ka'abu ibn Asharaf, irin su ɗan Salula. Ka ji maganar nan fa, ɗan Salula a fada annabi yake ba. Aka haɗa kai da shi ya za a illata annabi. Suka ce ai ba illa ba, kashe shi zami. Ka ji maganar nan. To kai musulmin yanzu in ana gaya ma abin da kafiran ba suka yi, bai kamata kai musulmi ka rinka alaƙa da irin wannan abun ba.
Gaskiya ne.
Wallahi na sha faɗa, na rantse da Allah inda nasi yana sauka a yanzu kaga wayannan mutanen Wallahi tallahi duk tsine musu Allah zai.
Saka da
Na gaya musu gaskiya ne, magana ce guda ɗaya. Wa'annan fa suka ce to me za a yi annabi? Suka ce ai kashe shi za a yi. Sai Lubairu izo ya ce to na je na same shi na yaudare shi. Ka ji maganar nan. Na je fadarsa na yi kirari na karɓa addini a hannunsa. Tsaya ka ji yaudara. Kuma an ka yaudari kanka wa ma ya kaɗuna illa haka Qur'ani ce ba kowa suke yaudara ba sai kan so ma shi Allah ce ba su sani ba ne. Kai ka zo ma annabi kai ka iske yaudare shi. Wai je yake cewa ya yaudare shi. Ai na je na ce na musulunta. Me ake buƙata? Sai aka ce ana buƙatar zamarƙe, ana buƙatar koya ja, ana buƙatar tsirkiya wacce aka taɓe ta za a harbi wani bakan sai ya karye kan. To wannan zaren tsirke shi ake buƙata. Ana son auduga wacce makauniya ta kaɗa ta. Ana son allura guda 11, aduwa 11. Ana son silin gashin kan Annabi Muhammadu. Shi sa kake ganin duk wanda isa ke ije ya ɗauki wani shashin mutum na wani abu ya asiri, wallahi ya zama shirki, ya zama kafiri, babu kyau kuma haramun ne. Ka ciri gashin mutum, kai masa asiri don ya siga matsala, ko jininsa ko farcensa, haka kawai don ka sa kanka a bala'i. To ka ji wa'anda suka yi Annabi Muhammadu. Wannan Lubair bin Harisa sai da ya shekara 3 a fadar manzon Allah. Me ya kai shi? Gashin kan annabi. Ka ji maganar nan fa. Da annabi ya ce ya Rasulullahi, dan Allah ka ji ba. Haba malam, ka ga mutum malam musulmin yanzu ba ka kishi ba da abin da aka yi annabi. Kai kishi, ai kishi ake yi. Ko ba haka ba ne? Ka dage ma da karatu, kai researching, ka binciko abin da aka ka rinka faɗa dan nan yanzu kai yayi, amma kai kake kuma ka buɗe littafi kana karantawa. Mutane kawai suna shan ƙwaya ba a sani ba. To ai in ba ƙwaya ba, ya za a yi in wa annabi kai in zo bayan ka in sallah kuma a haɗa kai da ni in ma wani abu annabi? To ai ba annabi ko farar hula ba za ka yi ma ba, haramun ne. Ka ji maganar nan. Aka zo aka nemo wa'annan kayan ka kaf, sai ce a samo 'yan mata guda 7 ko guda 5 ko guda 3 wanda ba su taɓa haila ba, namiji bai taɓe musu wani abu ba. Aka je aka samo aka ajiye su a cikin gida, da su za a yi tsafin kuma annabi za a yi wa. Kisa kullum muke cewa mutum ya tsaya in nutsu, ci shari'in kayi shi ma fa kanka zai koma. Yanzu ba gashi ana faɗa ba, wayanda suka yi suna ina? Sun mutu, suna cikin gefen jahannama. Ko ba haka ba? To kaga in mun duba za mu ga cewa dan Allah kalli karatun nan. Da ije sai ta kai an haɗa komai. Wannan zamarƙen an yanka shi 11, wanda za a yi ƙullin laya 11, an ɗauko allura 11, an ɗauko ƙaya aduwa 11, ga auduga an samo, ga tsirkiya an samo, an gane ga jakkoya an samo, aka naɗe su aka bai ‘yan matan aka ce su sa a farjinsu. Ka ci maganan nan fa. Wai fa wannan ana yi ne dan annabin rahama, wannan izo ce ku toga aljanna, ku toga rahama Allah. To dan Allah dan annabi, in mutum ba shi da nutsuwa ba, ai a nan ma za ka yi kuka, kaga annabi na aka yi wannan. To ai ne ya kamata in ta kuka ma akan abin da aka yi masa, haka ne ko ba haka ba ne? To kaga ƙarshen mu'amala shi wannan Lubair bin Harisa din, wallahi har ta kai saboda kusanta annabi ne, in annabi zai taje kai da antukuriya, ai an san shi ko irin matajin nan na katako shine antukuriya na da, wanda ba irin wannan na yanzu. An gane in annabi ya rasu, ya rasulullah, sai ya karɓa sai ya taje annabi. In ya gama tajin sai haka ya ga zai ga silin gashin sai da ya shekara 3 wata 36 yana neman gashi akan ya shari.
Saka da alkhairi.
Sai rannan da yake shi Allah gwani ne, sai ga wani dogon sili ya bi jikin abin, yana tajewa annabi haka da ya gani sai ina da sai na sha wannan, sai haka da shi, ya rasulullah zan je gidan da sai tafi. Yana tafiya ce to mun samo gashin sai yau. Kaji ba? Allah ka raba mu da bala'i. Yanzu duk wanda ya wannan shari Allah gafarta malam, ya zai ce da Allah ma? Allah ya ce kai annabin naka kulla in turo shi da rahama, kai ka nufe shi da shari. To yasa kullum ake cewa da musulmi ya kiyaye abubuwa na bala'i da musifa, saboda mai kanka zai komo nan gaba.
Aka zo wannan gashin sai aka nemi a ce a sa shi a farji, sai ya ƙi shiga. Da an ce sashi sai ta ji kamar allura aka cusa mata, zai ta baya. Ce ai ya ƙi shiga. Ce to a ƙyale shi, ai wa kan rauni da shi. Aka sa kullun nan 11, sai a ɗauki aya aduwa, sai su karanta surkullan. Ina da shi a rubuce.
La ilaha.
Billahi azimu kai wa mutum shi, na rantse da Allah bai sai kwana ba. In kuka ya kwana kaddara ce, sai ya bar duniya wallahi.
Gaskiya ne.
Ba alfahari ba.
Gaskiya ne.
Ba kowa ne yake da shi ba, amma ni ina da shi.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Eh wallahi kullum, wallahi Allah yana kallo, kullum sai na tunanin kona shi, kullum sai na ɗauko zan kona sai in ƙyale. Saboda tun da nake malam, wallahi azim ban taɓe wani shar ba. In wa wani jifa ko ne wani a'a, ai ma na faɗa in ne wani Allah ka da shi kaina ko kan yayana, ba sai ba ruwana.
Allah ƙara lafiya.
Ni me kai min ina ta kaina lahira na gaba ta malam, ina ruwana da kai? Abin da zan yi ije in same shi a gaba, ai bala'i ne. Duk wanda zai tunanin in wani kaza bai san Allah ba. Kwana nawa za ka yi? Akwai mai shekara 4,000 a duniya yau ina iwaja ba ya mutu ba? To bare kai 60 au 70, shekara 60 au 70 za ka kauce ka bar duniyar. Sai da suka gama wannan tsafe-tsafen nasu aka kulle aka naɗe, sai a karya hannu a ce kal hannun wani, sai a faɗi sunan manzo Allah, sai a soka ƙayar, sai a soka alluras, a naɗe da wannan abas. Aka kawo wannan koyar, aka yi tsarki da ita, aka tato ta. Kai subhanallahi, Allah ya tsine mu shirki ma, ai shirka ce. Sai da suka gama kulli 11 aka ɗora ta akan audugar, aka ɗau wannan tsirkiyar, aka ɗaure, aka ɗaure. Billahi lazi kukan jinjiri take layas. Kisa Allah ya magana ta a Qur'ani mai tsarki. Aka ce to ina za a sa gata? Ka san ƙwallon giginya? To kamar ta take biyu, ƙwallon giginya dai ko kuma giginya kanta, to kamar ta tana motsi fa saboda bala'in da yake ciki. Aka ɗauke ta, aka ce ina za a sa? Aka ce a je rijiyar Ibn Garwana ta tsakiyar Madina. Aka je nan aka saka laya, aka ɗau dutse aka danne ta, aka ɗebo mutane, aka ce nan mutum 40, nan 40, nan 40, nan ai gadinta, mun ga mai taɓa ta, ba za mu taɓa ta ba sai mun ji ya mutu ko ya haukaci. Ka ji maganar nan ba. Wallahi da bata daɗe ba, annabi in ya ci abinci ya ji abincin yana ɗaci ɗaci. In aka yi sallah sai ce ku tashi a sallah, sai ce ya rasulullah ai an yi sallah. Ba malam, kai ka sa annabi a damuwa ma, kai a tunanin ka dan uwa algafa ta malam, ba bala'i ba ne. To kullum abin da ake cewa mutum ya tsaya ya nutsu. Wannan annabin da Allah ya ba mu, ka so shi, ka kaunace shi, ka dage da salati, ku rabu lafiya da Allah, kai ma ka fi jin daɗi. Wayancan sharifin suka yanzu muke faɗa sharin, kuma sharin bai fi su ba, sai ma ran alkiyama Allah zai fito da su ƙarara, ya ce ga wannan na aiko annabi na da rahama suka nufe shi da shari, yau ga sharin ku za mu ba ku. Akwai bala'in da ya fi wannan? Allah ya titse ka ya baka bala'i da musibar da ka aikata. Wallahi sai da annabi kusa shekara 3 a wannan halin. Billahi lazi duk daɗin abinci in yi ci yaji na ɗan ɗaci ɗaci kaɗan. A ce kai ne kai man wannan annabi, ko ba manzon Allah ba ne, mutum ne ma ordinary haka, kai sa shi a wannan damuwa, Allah zai ƙyale ka? Ina ruwanka da shi? Me ya tsare ma? Me ya maka? Bare daga wani ya zo ya ce ku zo abu Allah, shikenan. To ba je ƙarshen karatun.
Ɗaukaka bi.
Sai da ya kusa shekara 3 ina cikin wannan halin, sai ga Jibrilu dabda a zuhur izo samu annabi tsakanin ido biyu da tsakanin bacci. Sai ga Mika'ilu, sai ce kai Mika'ilu, wannan jagoran bayan Allah me ya same ni? Sai ce ai san ba aka yi ba. Waye masa? Sai ce Lubairu ibn Harisata. Da me ya masa? Ice da zamarƙi, kamar inda na faɗa ɗazu. An gane? To a ina yasa? Sai ce rije ibn Garwana ta tsakiyar Madina, nan aka sa ta. Eh to shikenan, sai suka tafi. Sannan annabi san wani mutum ne a duniya yi masammu shi abin da ya ɗauka, annabi Ayuba ai ya cuta, Annabi Ibrahim ya cuta, annabi Nuhu ya yi, annabi Isa, duk annaba sun yi cuta. Sai ya ɗauka shi ma Allah da ya ƙirƙire shi jarrabe shi da haka.
Ashe wani mutum ne, wasu mutane ne suka haɗa kai suka yi ma abu. La'asar tana yi sai ga Jibrilu. Duk Qur'ani sura biyu ba taɓa sauka ba sai akan Annabi Muhammad. Falaki da Nasi. Sai ga Jibrilu ya zo. Annabi ya kashin gida kawai sai ga Jibrilu. Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka. An roƙe shi ya amsa, kuma ga magani ya baka. Shi sa kullum ko kai ka ce ba za a yi ma ba. Ba to annabi mai wani ko ya cuci wani?
Ina.
Ka gama abin da to kai ma sai ga haka kawai wani ya daren ma. Ka rasa kuma me kai masa. Wani ma a gida yake, wani makoci ne, wani dan uwa ne, wani a waje yake, wani a kasuwa, ka rasa mene wane ne. To kalli annabi Muhammad me wani. To in ka kula da wannan sai ga a to ai dama haka dole za aka yi wancan, ai dan mu aka yi masa dan mu kula. In an ma kanka ce kai ba za a waye kai. Jibrilu ina zuwa sai ya durƙusar da gwiwarsa jikin gwiwar annabi Muhammad. Allah ya ce a gaida kai, shi aka roƙa ya amsa kuma ga magani ya baka. Ya ce a je a ɗauko wannan ƙullin, ƙuduri ake cewa. Tana cikin rijiyar Ibn Garwana tsakiyar Madina. Annabi ce alhamdulillah. Aliyu, ina Aliyu dan Abu Talib ce zo. Eh, ai sufi ne. Sai dai Ali sufi ne. Ga ilimi, ga shi sufi, ga shi mukashafi. An yaye Ali ne fa yake ganin aljani. Kuma aljanin ya gudu. Banan duk wanda ya ga aljani na ba ni da ma nan zan shiga. To ai gaskiya ne. Ka gani? To dan Allah ka ji. Dai zo sai annabi ya ce zo Aliyu, zaka je rijiyar Ibn Garwana a Madina, tsakiyar Madina. Za ka shiga rijiyar, ka yi a hankali. Za ka ji wani kulle, ka ɗauko kullin. Kawo jikinka. Annabi i kalli idansa i matofi. I tofa ma a ƙirji, i shafa maka, ice je ka, Allah ya kiyaye gabanka da bayanka. Mutum 40 so huɗu ne suke gadin rijiyar. An ce a ga mai zuwa kanta, kowa da makamai a hannu, sai ga Aliyu. Billahi lazi kai Aliyu fa Ali ne. Asadullahi asadur rasulullahi, zakin Allah zakin Annabi Muhammad. Kaga in wani ne sai ya leƙa ya ga ya rijiyar tsarin ta yake, to shi na jefar da dokin kawai, bai leƙa rijiyar ya zurfin kawai sai dira. Sai kake tunjin. Billahi lazi ruwan kamar lalle ya koma. Ya kauri, aljanin ciki ba sun fita saboda bala'i. Aljanin rijiyar sun fita. Kisa dole mutum ya nemi dafa'in kansa, ya nemi tsari na kansa. Ba don komai kawai Allah ya kare ka. Kaga wannan annabi ne. Wallahi sai dai Ali ilaliba ilaliba bai ji ta ba, initsa sai ya ji tudun dutsen da aka ɗora mata. Da ya mulke dutsen sai ji ya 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 kukan jinjiri. Ta shiga koguna sai da ya minti 5 kan ya kama ta. In shaƙo ta kamar tarwaɗa, in ya kama ta zille ta shiga nan. Laya ba. Wannan bala'i Allah ka raba mu da shi.
Amin jagora.
Sai da i haɗa ta da cikin kogon ya matse ta, duk ƙarar da za ta yi sakinta.
Sayyidina Ali.
Lalai idan ƙota haka. Allah yaye yaye, Allah shi ya sani. To fitowa ya taka haka da haka ba tare da ya riƙe nan da nan ba.
Sayyidina.
Ba ka ga shi ya sanyin ne. Ko ba haka ba? Kawai sai gashi a saman rijiyar. Idan ka tsalle a fusace ya hau kan doki. Ya tafi ya je daga nan zuwa kamar titi. Su kuma sauran yaron nan ne Ali ya aka yi kunya ku zo mu bi shi. A tuni Alaji ya riga ya tafi sai dai Ali karrama Allah wajahu.
Amin.
Eh, radiyallahu ta'ala anhu. To kaji ba ya zo annabi ya tara mutane musu bayani. Kowa ya ɗauko makamai suna cewa Rasulullah wallahi ba za mu ƙi a. Dan me? Sadda abun ya samu kun yi maganin? To Allah da ya karɓa shi ya ba da maganin. Ina ruwan ku da su? Kan kowa yi magana, kaji abin da annabi faɗa. Kan kowa yi magana, mai maganin yi maganin. Ga falaki da nasu ta sauka, kullum Allah ya ce 11 ne, falaki da nasu aya 11 ce. Kuma zan ba ku ita.
La ƙara lafiya.
Eh, ta dafa ce tsari ne kat.
Ƙara lafiya.
Yawwa. Duk bala'in da mutum yake in ka je ko zagin sa kai ba wanda zai iya, to me zai mama?
Ƙara lafiya.
Allah ya tsaya maka. Ka gane ko? Saboda haka aka zo aka ajiye laya, sabai wannan kuka yake, wannan faɗuwa yake, wai yau annabi ne har wani ya iya zuwa Wai ima wani abu. Kuma annabi ya ce kai arama a ƙyale. Ka san tun da ya ce a ƙyale to an ƙyale. Da ba dan ya ce a ƙyale, billahi in Madina za ta kare wallahi sai sun kashe wannan mutanen. Amin. Amma annabi ya ce kabir ya ce amma kar ku taɓa su, ku ƙyale su. Aka ɗauko ga Sayyidi Ali, ga Abubakar, ga Umar, ga Usman, ga manzan Allah tsaye. Jibrilu ya gaya annabi, kul ka ce a'udhu bi rabbil falaq, ina neman tsari ga ubangijin falaki. Aka ce me falaki? Ice wani rami ne a ƙarƙashin wutar jahannama. To ka ji ba, yana faɗa sai ta girgiza kar nice, sai kulle ɗaya kwanci. Min sharri ma kalaqa, ka ce ina neman tsari daga sharrin duk abin da Allah ka halitta ko me shi, Allah ina neman tsari akan wannan abu. Ka san ado ƙarfi ne da ita. Shine min sharri ma kalaqa, Allah ina neman tsari duk abin da ka halitta ko me shi, duk sharrinsa Allah ina neman tsarinsa a wajenka. Sai la kar sai ta kwance ɗaya. Wa min sharri ghasiqin idza waqaba, Allah ina neman tsari daga sharrin, ka gane, duhun dare, iza waqaba, in ya taro duhun su an yi shiru. Ka san a lokacin ake shari'a. Ai mai kulle a ne yake kulle, mai binniya a ne yake binniya, mai addu'a ne yake tashi ya addu'a yi mutane. To ka ce ina neman tsari da wannan lokacin. An gane. Wa min sharri hasidin iza hasada, Allah ina neman tsari daga sharrin masu hasada a lokacin da suke hasadas. Sai ta kar sai ta kwanci. Wannan an gama da ita. Sai sifili biyu ce, ga sifili ɗaya ga ta biyu. Kul ka ce a'udhu bi rabbin nas, ina neman tsari a wajen ubangijin mutane baki ɗaya, mai imani da mara imani. Malikin nas, mamallakin mutane, kowa ka yadda da Allah baka yadda ba, mai mulkin ka Allahu ne. Ilahin nas, Allah mutane. Ka ji ba kalmomin sai suka jeru a gaba ɗaya. Min sharril waswasil khannas, ba na kaula san ba ne, kha'un ne, khannas. Ina neman tsari Allah a gunka daga sharrin duk wani shaidani da ɗansa. Khannas su ne ‘ya'yan shaidanu. Ka san shaidan kwai ike, sai ya kwai 100,000 a rana ɗaya. In ya shi yake aure kansa da kansa ai. In dai jima'i sai kwai 1000, shi shaidan da ka gan shi. Da ya kara ya jima'in yana buɗewa sai kwan ya zuba, sai ya tura makasa, sai ‘ya'yan shaidanu su tashi. Kisa ga yawa ne da su. Amma Allah ya kora su karatun Qur'ani, ya sa an kora su daji, Allah wasu an kora su ruwa, wasu an daji ma dai suka fita biya. Saboda karatun Qur'ani in yawa a gari shedanu fita suke yi.
Ƙara lafiya.
An gane. Minal jinnati wan nas, ina neman tsari daga sharrin duk wani aljani, duk fitinarsa, kafiri ko mumini. An gane. Wan nasi, da mutanen da suke turo shi. Ai mutane, ka san mutum fitinanne ne, sai mallaki abu wai don ya cutar da ɗan uwansa musulmi. Ka rasa wannan wani irin bala'i ne. Ka yi abu ma Allah ce zan kama ka ba a nan gaba, ka ce ka yarda. Ka san to ai haka akwai littafi na aljanu da na gani, wallahi za ka mallaki aljani ba sai ya raba ka da imani. Sai ya ce komai zan ma, ni ma za ka yi mun. Sai ka ce ka yarda. Me zan ma? Ya ce ka je aiwa na kaza. Sai ce to ni kuma lokacin sallah kan kai sallah lokacin sallah. Sai ya raba ka da wannan sallar. Ko kuma ce yanka min kaza ni zan sha, ba Allah ba ne ni zan sha, amma ni ne Allahnka a yanzu. In ka gama yanka mun na sha an jima sai Allahnka ya koma Allahnka. To kai me za yi samu mu'amala da aljanni? Me za ka yi min? Kai da ran alkiyama kai ma da kanka kake kai aljanni, kai ma da ka za a yi saboda Allah. Shi yasa duk wanda zaka ji na wannan harkokin yayi kaza ya kaza da aljanni, kawai rabu da shi. Ko a ce kana da sariqul jinni, wai ka sa je ɗauko ma haƙƙin wani, to ya je ya ɗauko ka ci daɗi, to gaba za ka ci duka.
Ƙara lafiya.
To ba haka ba ne? To ai ba haƙƙin ka ba ne ai. Ba haƙƙin ka ba ne. Akwai su duk na gani a rubuce a wasu littattafai ga mutum ya tsara aljanin an ɗaɗɗaura ma abubuwa, an rataya masa jaka, da an faɗa ya ga ya tayi sama sai ka rasa shi. Sai ka duba ɗaki ka kuɗi tum, amma fa na wane ne. To ka gani ka ci haƙƙin da ba naka ba, tsokarka ta tsoro akan haramun. Ai kaga ba ƙarin bala'i ba ne.
To ƴan uwa, ana gama wannan falaki da nasu biyu annabi Muhammadu. Kamar kai ne ya ɗora ma buhun hatsi a ƙara wani buhun hatsin a kai. Kana cewa a sauke ma kanka ya kawai sai aka zo aka ɗauke, ya za ka ji ka?
Saka yau.
Wallahi ba dan annabi Muhammadu ba ne, ba wanda zai sati da wannan bala'in bai bar duniya ba. Amma shi ana gama cirewa kamar ka zare gashi daga cikin gaya, ka ja shi ina fita silin. Haka annabi ji ce alhamdulillah, ce da sabai wance kowa yi wata magana ba. Sadda aka yi mun ba ku iya hanawa ba. Mai karɓar ya karɓa, mai maganin kuma ya ba da maganin. To kuma maganin zan ba ku.
Allah ƙara lafiya.
Eh, tun da dafa'i ne ba na cuta ba ne, ni za zan ba ku da na cuta ne. Idan kun tashi ɗan uwa, duk mai ƙaunar annabi Muhammadu na bashi, ba na son ka ban komai, ka je kai salatin annabi alayhi salatu wassalam.
Allah ƙara maka annabi.
Idan ka tashi zan ba ku shi saboda Allah, saboda annabi.
Allah saka da alkhairi.
Wallahi idan kai wannan, billahi lazi ko tsafi mutum yake bayan da zai da kai.
Na'am. Allah saka da alkhairi.
Kuma idan da ma sammun a jikinka in kai ya karye, wani mucuci bai isa cuce ka ba.
Gaskiya ne shi.
Kuma sannan mucucin na mutum ne, na aljani ne, na dabba ne, na ƙwaro ne.
Na'am.
Kai ƙa'idarsa ma idan ka gama shi, maciji tamkeke ɗauko shi.
Allah ƙara lafiya.
Wala kakkai shakkarsa.
Allah ƙara.
Ai kaga, ai yaƙini shine magani.
Gaskiya ne.
Yaƙini shine magani yayi. Ai magani ba yaƙini ai baya yi. Waye mai maganin? Allahu ne. To Allah ba zai ba. Wata kisa kan ku ce a kaina take.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi mutum ne ya ce malam kana ana sa ni ɗebo ita ciyawa inda nake zuwa sai na ƙetare ruwa, malam aban wata addu'a wacce zan tsallaka ruwa ko ma in taka shi. Ya ce in ka je ka ce bismillah taka ruwan. Da ya ce bismillah kawai sai taka ruwa rinka tafiya akai. A'a, ya ce ya ɗebo ciyawa ya kawo. Sai da malam ce ya ayan nan ko? Ya ce tana yi malam.
Allah ƙara lafiya.
Ya ce tana yi. Ya ce malam kai kaman fa da na ce bismillah wallahi sai hau kan ruwa.
Allah ƙara
Ya ce mu je in gani, in ji malamin. Aka je bismillah itaka. Malamin ce a'a kuma ita kake faɗa? Ce aka gafarta malam.
Allah ƙara lafiya.
Ita ba ka gani malamin da ya ce bismillah ya dan zura kafarsa, kaga shi bai tafi gadan gadan ba, shi da aka bashi yaƙinin abun kawai hawaye sai ruwan ya ɗab ya ɗauke shi.
Allah saka da alkhairi.
Amma shi malam ce bismillah da ya zura sai ta tafi, sai ce ƙarya kake. To shi annabi Muhammad akwai ɗibbun nabawi, ɗibbun nabawi likitancin annabi na itatuwa, ko mutum zai je isiyo shi a ciki wannan ike wannan zan baku likitancin annabi Muhammad na itatuwa.
Na'am.
In ka tashi abin da kawai aka ɗan shigar da shi a biyu ne, za ka sami adda, ita ce mai faɗi ko?
Na'am.
Ko ba ita wace?
Ita ce mai faɗi.
Yawwa, sai ka samu adda, ka samu ƙoƙo, ƙoƙo sabo, faifai sabo, ka samu adda duk tsufanta in dai za ta yi aiki shikenan.
Na'am.
Sai ka tafi daji. An gane?
Na'am.
Da ka je daji sai ka je ka sami katsari. Ka san katsari? Ka ce ya rabbi Allah kai ne mai tsarewa gaba da baya, dama da hagu, Allah ka tsare ni. Sai ka jefa wannan takobin za ta tsaya cak a jiki. Sai karanta falaki uku, nasi uku, sai ka zare ta. In ta faɗi kuma sai ka kuma caka ta. In ta tsaya sai ka sassaƙo nan fuskar katsarin, sai ka je can ɗaya gefen katsarin shi ma ka tsiro nan ma nan ma. Sai ka je gun kukuki kukuki kukuki. Allah ba na nufin ga kukan kowa da ransa, wanda yake so ya kuka na Allah ka sa ga kukansa, ko kuma Allah ka maimaita kukansa kansa.
Na'am.
Sai ka caka. Kukuki shine kukar da ba ta ɗa, namijin kuka kenan. Dan wani bai san kukukin ba ko? Eh, kuka ta miya namijinta wanda baya ƴaƴa shine kukuki. Sai ka sassako dama hagu gaba da baya, sai ka zuba, sai ka je gun gawo ka karanta falaki da nasi. Gawo gawo, yadda kake gawon naka Allah ba na so in ga gawo kowa. Ka san kullun shi gawo fa a bushe yake, duk abun ko ruwa ne da ke sai ya bushe.
Saboda shi ya fi komai talauci a wallahi a itatuwan daji. To ai shi wallahi kai ki ai. An gane ai. Gawo gawo ba na so in ga gawa kowa da ransa. Komai ita ba a bushe. Allah duk wanda yake so ya gawa ta komai na taɓa a bushe in lalace. Allah ka maimar da kansa ko kuma Allah ka lalata. Su wasu yi zai Allah ya wani zai ce Allah ya maimar da kayansa. Dama ba yi ma ne ba yi mun kai koma kanka ba shi kenan ba ba kai ka janyo ba. Sai ka sassako. Nawa kenan? Uku dai. Kukuki gawo katsari. Yawwa sai ka je ka sami gamji. Ka gane? Ka san shi gamji saransa baya hana yi togo. Eh, ka ce gamji gamji yadda ka ji gamjin kana haka, Allah ina roƙonka. Allah ka aiko mun da alhairi. Allah ka aiko mun da buɗe. Allah ka ban tsaro da kariya daga wajenka. Sai ka sassaƙo wannan gamjin. Nawa kenan? Hudu. Sai ka zo gida ka siyo ƙaiƙayi koma kan mashaƙiya.
Ƙara lafiya.
Nawa kenan? Sai ka haɗa su, sai ka samu wani alaran maka ci Allah gafarta malam. Da Allah so nake a rubuta mun falaki ƙafa 9 zabuwa. Ma'ana a rubuta ta ba ‘ya'ya ba wasali, tsuranta kenan. Ka rubuta mun falaki 9 ɗaya zabuwas, sai ‘ya'ya ba wasali, sai falaki 9 da ‘ya'yan da wasalin. To nasu ma haka za ka yi mata. Sai ka wanke, sai ka zuba a cikin wannan sassaƙen sai ya bushe. Sai ka zuba shi a turmi ka sa a daka ma, a dake shi, a dake shi, a tankaɗe. In aka tankaɗe shi, tsakin sai ka ajiye shi gu ɗaya, mai laushin yana gu ɗaya. Sai ka yi sallah raka'a biyu. Raka'a farko ƙul huwallahu ƙafa bakwai, kula uzu ƙafa bakwai, nasu bakwai. Ka zauna kai tahiya kai sallama. Sai ka ɗauki wannan tsakin sai ka yi turare da shi. Wallahi ko babanka ko babanka, misali nake ma, ko wanka ko ƙananka ko matarka ko ɗanka, in dai zai nufe ka da shari sai shari ya same shi.
Saka da alkhairi.
Kai turare da wannan, sannan wannan garin sai ka dinga ɗiba kana sha a koko ko a kunu ko a shayi ko a zuma ko a abinci. In wani ma ka ji yana cikin cutar da an rasa kanta, ɗan ɗebi ka bashi.
Saka da alkhairi.
Wallahi in dai ba ta mutuwa bace sai ya tashi. An gane? Kuma duk ƙarfin mutum, duk inda ake faɗa sharrinsa, wallahi ban ce dai ka zage shi ba. In ka ce me za ka yi, kai abin da za ka yi da Allah, in ya zai ke ma bala'i ne zai same shi.
Saka da alkhairi.
To duk na ba ku saboda Annabi Muhammad.